Shin wanda baya shaye-shayen nan, misali yaro matashi ko wanda ya taso, ta ya za a yi ya ma tabbatar cewa bai soma ba balle har ya tsinci kansa cikin shaye-shaye?
Gaskiya ne, salamu alaikum. Gaskiya wani sa'in matsalar shaye-shaye takan fara ne daga gida misali. Amma kuma idan kana son ka daina, idan har ka imani da Allah kana son ka daina, to ka riƙe imaninka a zuciya, ba ma sai ka yi hira da wani akan kana son ka daina shi ba. Kar ka zama na kana zama a cikin mutanen da suke shaye-shaye kuma kana cewa zan daina. A'a, ka dinga avoiding din zuwa wurin kawaye ko irin abokanai dai, ko da dai a cikin unguwa kuke yi, a dinga avoiding zuwa wurin. Kullum ka kasance kai ka zama mai irin bawa abokananka shawara ma akan su daina.
Zan juya gurin mataimakin ƙungiya, mataimakin shugaba na wannan ƙungiya, mu ji shi kuma me zai iya cewa akan matasanmu waɗanda Allah bai sa sun daina ba, amma suna gani a unguwannin nan nasu, suna gani a makarantu, suna ganin manya ko iyaye suna yi, wai shin ta ya za su kare kansu daga ainihin shiga wannan ɗabi'a?
Assalamu alaikum. Shi wannan ɗabi'a ta shaye-shaye, da abin da aka ce ma abu ba shi da kyau, kuma yana da illa a jikin kamata, kuma yana da illa a ga addinin da kake ciki, ya faɗakar da kai cewa wannan abun na da illa. To kaga abu ne wanda bai kamata ba, bai dace ba, kuma tun farko ba kan gaba. Shi illar shaye-shayen nan, na ɗaya, environment ɗin da ka fito daga ciki, idan akwai unity a cikin wannan environment, zai wahala a tsinci yara matasa sun samu kansu cikin wannan mugun abu. Saboda abin ya zama mana ruwan dare, idan babu a gida ɗaya akwai gida uku, idan babu a dangi akwai a dangin wasu, idan babu a dangi akwai a sirikai. So wannan shaye-shaye na matasa wanda a ulmal aba'isin shaye-shayen nan a tsakanin matasa yake, wanda kamar mai girma chairman ya faɗi, daga shekaru 13 zuwa shekara 40 da sama, yanzu ya haɗa da 50 da, saboda mutane sukan ɗan sha abin da ba su sani ba, jahilci ne ke kan wannan yake kawo wannan abu. Kuma alhamdulillahi wannan ƙungiya ta zo, ita ce ƙungiyar da ta fara faɗakarwa da ayyanarwa cewa wannan abu bai dace a addinance ba, kuma illa yake wa jinin jikinka, wanda ke cewa ake cewa akan ɗan rage ma lifespan ma. Idan zuciyarka za ta iya bugawa da shekara 18, za ta iya dawowa ta buga da shekara 10. Ka samu illa raguwa a rayuwarka.
Allah ya sa mu dace. To jama'a, a daidai wannan lokaci, kamar yadda ainihin aka ɗauko bayanai tiryan-tiryan, ƙalubale gare ku. Kasancewar shaye-shayen nan dai an faɗa mana daga matasa, yara, manya da kuma sauransu, duk su ne suke ainihin tsintar kansu cikin wannan. Kuma alhamdulillahi an fito da ainihin illolinta da kuma abubuwan da ainihin take jawowa. Kasancewar za ka tsinci kanka kana wasu miyagun halaye, kuma yawancin halayen nan miyagu da aka lissafo an danganta su da ainihin wannan shaye-shaye. Ina ganin a daidai wannan lokaci faɗakarwa ce ga matasa, iyaye da kuma jama'ar gari, kasancewar su ga wannan ɗabi'a su kuma san yadda za a yi su hana ta. Kasancewar a ofis ɗin wannan ƙungiya muke, akwai sauran 'yan ƙungiya kama daga sakatare da 'yan ƙungiya gaba ɗaya, mune muku godiya, kuma Allah Ubangiji ya taimaka ya kuma sa a dace a ayyukan wannan ƙungiya.
To ainihin sunana na yanka na yanka wanda aka raɗa min dai Muhammadu ne. Sunana na yanka na yanka. Amma sunan da aka fi sani na da shi Mansur ne. Yanzu kuma wanda ya zo ya mamaye Mansur gaba ɗaya Shatima. Shatima wani title ne a gidan a Borno. Mai martaba Shehun Borno Marigayi, Allah ya jiƙan shi. Ya bani title ɗin Shatima, to sai Shatima ɗin ta goge kowane suna. Ko me ka faɗa in baka ce Shatima wane ba, ba za a gane ba. Yanzu sunana Shatima Mansur Ahmed. Yanda na shiga waƙa wannan zan iya cewa a taƙaice dai bari in baka briefly. Ni an haife ni a wata ƙasa ce Sudan, a wani gari mai suna Kasala. Wato ina maka maganan 1972 iyayena suka zo da ni nan. Tun ina ɗan ƙanƙani. Ban zama mutum ba a can, wato ban balaga ba. A nan na zo na girma, na yi rayuwata gaba ɗaya a nan Kano. Daga Kano zuwa Maiduguri dai a cikin nan duk na ci wannan shekaru. Alhamdulillah, sha'anin waƙa ni kaina ban san yadda aka yi ba, kawai sai na ji ni tsumbul a cikinta. In zan iya faɗi in ce ko dan kaza ko kaza. Yawancin abin da nake gani ne mahaifanmu, ka san mutum yana tashi da abin da ya gani a gidansu ake yi yawanci. Abin da na sani, mahaifiyata da mahaifina masu jin rediyo ne sosai. Suna sauraron rediyo sosai, kuma har na riga na yi tamini ɗin ita tsohuwata irin abubuwan da take so. Tana yawan jin wani mawaƙi a Sudan mai suna Muhammad Warji. Marigayi ne. Ita ma marigayiya ce, Allah ya ji kansu duka. Tana yawan jin wannan. To wannan abin ne ya zauna a voice ina kuma yau da gobe nima da na girma sai na ji ina sha'awan jin rediyo kuma ina sha'awan jin wannan abubuwan. Da kaɗan kaɗan haka sai na zo na zarce waƙa. Kuma Allah ya taimake ni har na kai irin wannan level ɗin da nake ciki.
Addini ko na siyasa a Najeriya, ƙasa ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya.
Akwai first aikin da na fara yi, na aiki da wani mawaƙi mai suna Kamal Yakubu, yana nan Maiduguri. Yana can Maiduguri. Ka gane? So a gunshi na fara wannan abubuwan. Shi dai a gunshi na fara yin aikin, amma ganin irin aikin wannan wanda nake yi a nan Kano na fara gani a nan Brigade. Akwai wani shi ma marigayi ne ana ce mai Sheba. Suna zuwa gidanmu suna yin rehearsal irin wannan abubuwan. To ni a cikin kayan da suke yin kaɗe-kaɗen haka sai na yi sha'awan irin gangunan nan guda uku. Idan sun bar kayan rehearsal ɗinsu a gurin kawuna nan gidanmu nan sun tafi, in ba sa nan sai in zo in yi karambani in ɗauki abin. Ina yaro nake maka magana. In dinga gwada, ina ɗan gwaggwada haka. To shi kawun nan ma in ya zo ya same ni ina yaro ya faɗa da faɗa. Me zai kai ka ga wannan kaza? Ya kore ni har ma ya sa suka daina ajiye kayan saboda yana ganin ina ɗaukan abun ina yi. A lokacin da nake maka wannan magana ina aiki a NIWCO, kamfanin Nico Sweet, 1975. Ka gani? To abin da ya haka haka kamar yadda nake gaya maka ban san yadda aka yi na ɓage da wannan abun ba har kuma kai wannan level ɗin. Amma farko ɗin a nan Kano ne. Alhamdulillah, wallahi nasarori da yawa na cimma, kamar alal misali yanzu na ce maka an bani title a Borno State, kaga wannan ma wata babban nasara ce. Kuma alhamdulillah yanzu a cikin waƙan nan a ita nake ci nake sha, kuma har na zo na yi aure na hayayyafa. Yanzu haka ina da 'ya'ya sun kai 10, masha Allah, Allah ya raya su, maza da mata. Others suna university, wasu secondary, wasu primary. Ka gani? Wannan ma wata babban nasara ce. Kuma an mun kyaututtuka da yawa na motoci. Allah ya ji ƙan Mamman Shata, mun taɓa wani biki da shi a nan gidan Alhaji Lawan Guna. Muka haɗu da shi muka gaisa. To sai aka ce Shata da Allah Shatima ka ba Shata dama ya yi abin nan, in ya so sai ku zo ku yi daga baya. Za su tattare kaya, sai na ce yaran ku bari kai, ku bar mishi. Ku ɗebe jita jita, ku ɗebe kayan ku gaba ɗaya, ina so ku bar mishi mixer ɗin da wannan mic. Aka bar wa Shata mixer da mic, Shata ya zo ya yi magana. Ka san Shata irin waƙansu na gargajiya suna yi da irin garmahu ɗin nan ne haka. Da ya zo ya kama mic, aka ba shi guri ya zauna ya buɗe bakinsa ya ji magana ta ko'ina. Ya ce don Allah, ka san Shata da hikima. Don Allah wane ne wannan, wane ne? Aka ce mishi ai wannan Mansur ne, sunan shi Mansur kaza kaza. Kawai yana cikin waƙansa kawai sai na ji Shata ya zira ni, ka san shi abun shi babu ya. Mansur ɗan Shewa ya yi min kyauta, Mansur na yi ma addu'a ta bi ka. Magana Shata wannan bata daɗe ba, ina komawa gida ban yi wata 2 ba gwamnan mu ya bani mota jeep galleliya. To wanda suka ji wannan waƙar suka ce wai Shata, wai addu'a Shata ta bi ni. To daga wannan kuma abin sai ya zama kuma Shata ya gaya mun, ya ce ka yi haƙuri, kaga an bani mota, an ba waye mota, an ba waye ba ka samu ba, ya ce ka kwantar da hankalinka. Ɗana sai da na shekara 40 ina waƙa ba wanda ya taɓa bani ko keke.
In Allah ya yarda kana rabo a wannan abun, ka ci gaba da aikinka, za ka yi nasara. To alhamdulillah, wannan nasarar da Shata ya yi min, wannan fatan kuma da Allah ya nufe ni da zan samu.
Shirye-shirye masu ma'ana da ma'aikata masu ƙwazo, shirye-shirye masu ma'ana da ma'aikata masu himma, a yanzu babu kamar su a Najeriya.
A taƙaice in ji mota ɗai ɗai ɗai, na karɓi motoci shida. Eh, gaskiya waƙa ta ƙasashen waje da yawa ban je ba, don iyakaci na waƙa ta ta tsaya a Najeriya nan, ba inda ban shiga ba. A taƙaice har Imo na je na yi waƙa, kudanci nan, iyakaci na Cameroon da Chad nan, sai kuma wannan ziyarar bayan shekara 42 da na je Sudan. Wannan azumin da ya wuce a Sudan na je na yi shi. Wato bacin bari na Sudan shekara 42.
Arewa Talbijin a Najeriya, tarayyar Najeriya, Kanan Dabo, sukan watsa shirye-shirye 24 hours a kullum, babu kamar su a Najeriya.
Suka dinga mamaki na ya aka yi nake Larabci, ya aka yi kaza, duk a nan Kano. To Kano ai ka san in dai ka zo kuma ka sa abu a gaban ka za ka yi shi. So da na je Sudan, masha Allah, na ga jama'an mu. Ina miƙa gaisuwa ta ma a su gaba ɗaya. Mutanen Sudan, mutanen Khartoum da Kassala da Gadarif da Bar Sudan, kai da dukkan inda na je cikin kwana 30 ɗin nan, kamar su sana kansu ba inda ba su yi da ni wallahi.
A yanzu babu kamar su a Najeriya.
Ba su san zuwa na mata, amma wai zaman ne a can ba zai yi mini ba.
A yanzu babu kamar su a Najeriya.
Mun riga mun kafa tushe a nan. Shine iyakacin ziyara na kenan waje.
A yau babu kamar
Gaskiya ni waƙoƙina da farko ina yin waƙa, waƙa ce ta Larabci.
a yanzu babu kamar su a Najeriya.
To amma mu kuma ina ga a yarance a Hausan mu duk wanda bai yi waƙa da harshensa ba, bai yi ba kenan. Shine sai na zo na juya maganan. Za ka ji kaɗe-kaɗen komi na Sudan, amma in na buɗe bakina za ka ji na yi furucin Hausa.
Shirye-shirye masu ma'ana, shirye-shirye masu kyawu da ma'aikata masu ƙwazo, a yanzu babu kamar su a Najeriya.
Na samu waƙoƙina wanda na yi su musamman ni na rubuta, ni na waƙe su, ni ne meye nake yin su. Na juya abubuwan da Larabci ne mai da shi kuma da Hausa. Yawancin waƙoƙina ina yin waƙan soyayya, waƙan zaman lafiya, waƙoƙi a gidan aure.
Arewa Talbijin a Najeriya, tarayyar Najeriya, Kanan Dabo, a yanzu babu kamar sa a Najeriya.
Wallahi ina so zan wa matasa wanda za su shiga harkar waƙe-waƙe abu ɗaya zan gaya musu: mutum ya guji shaye-shaye, babban abin da zan faɗa. Dan mu na san ba wayan mu ba ne ba, daban Allah ya kiyaye mu. Ba wani shaye-shaye, ni da kake gani nan goro ma na ci. Lantana wasu abubuwa. To ka san wasu sun ɗauki wannan aikin namu kamar aikin mu je mu shaƙata ne.
Ma'aikata masu ƙwazo, ma'aikata masu ƙwarewa da al'adun gargajiya, a yanzu babu kamar su a Najeriya.
To ni kuma wanda na ɗauki abin gaskiya a inda ma na fara abun shi kamar a nan na fara aikin, wato wanda nake kwaikwayo na fara har na juya magana ta zama da Hausa. Su a gurinsu wannan abun waƙa ba ƙaramin abu ba ne, sana'a ce suka riƙe ta sosai. Za ka ga mutum mawaƙi ne daga gurin tela zai zama, ba za ka taɓa samun mawaƙi da yake zanne haka baya aiki ba a Sudan.
Shirye-shirye masu ma'ana, ma'aikata masu ƙwazo, shirye-shirye masu ma'ana ga ma'aikata masu ƙwazo, ma'aikata masu himma, a yanzu babu kamar su a Najeriya.
Daga tela sai injiniya sai meye meye, amma kuma lokacin waƙa in ya je za a je. To ni ina gargaɗin matasa idan suka tashi za su yi wannan abun su yi shi fresh, ba wani tare da wani sha. Kar ka ce sai ka sha za ka zo ka yi wannan aikin. Wallahi buri na ai yana da yawa, buri na ai. Buri na yanzu babban buri na Allah ya ba Najeriya zaman lafiya, abin da yake gabana.
24 hours a Najeriya, Dabo, Arewa Talbijin a Najeriya, 24 hours kan watsa shirye-shirye-shirye.
Ba ni da burin da yafi wannan. Zaman lafiya in babu shi babu komi. Ni ɗan Maiduguri ne.
Arewa Talbijin a Najeriya, a yanzu babu kamar su a Najeriya.
Kamar yadda Janar ya ce jiki magayi. Jikinmu ya gaya mana kuma mu idonmu ya gani physically. To yanzu ba mu da wani buri, duk wani buri na ni yanzu na ajiye shi, zaman lafiya muke so mu samu. Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya da Afirka gaba ɗaya.
Arewa Talbijin a Najeriya, Arewa Talbijin na Najeriya, tarayyar Najeriya, Kanan Dabo, sun watsa shirye-shirye babu kamar su a Najeriya. Arewa Talbijin a Najeriya, tarayyar Najeriya, Kanan Dabo, a yanzu babu kamar su a Najeriya. Shirye-shirye masu ma'ana, shirye-shirye masu kyawu da ma'aikata masu ƙwazo, a yanzu babu kamar su a Najeriya.
Arewa Talbijin a Najeriya, tarayyar Najeriya Kanon Dabo a yanzu babu kamar sa a Najeriya. Mai ma'aikata masu ƙwazo, ma'aikata masu ƙwarewa da al'adun gargajiya a yanzu babu kamar su a Najeriya. Shirye-shirye masu ma'ana da ma'aikata masu ƙwazo, shirye-shirye masu ma'ana ga ma'aikata masu ƙwazo da ma'aikata masu himma a yanzu babu kamar su a Najeriya.